Amma ni na kasa gane me yasa mutane suke jahiltar kansu. Haka fa aka rinka kira na a waya, wai Aljan, ka je ka duba page na Bana. Bana ya fito yana ta wasu maganganu baƙaƙe akan Adam A Zango. Na ce Banan da kansa? Aka ce eh. Wallahi tallahi sai na je na shiga page ɗin Bana. Da na je na saurari hirar da Bana ya daga farko har ƙarshe, ni ban ji ya fito ya zagi Adam A Zango ba. Hasali ma abin da na ji kawai yayi, ya yabe shi da ƙarshen maganarsa. Kuma maganganun da iya ce Adamu yana da matsala ta rashin ɗaga waya, sannan na biyu kuma ya ce Adamu yana jin ziga, wanda ɗan adam ne shi Adamu, yana iya yin kuskure, ai ba masumi bane ba. Wallahi azimu jama'a, ku jira kanku, ku daina ziga irin wa'annan abubuwa. Na ga ya kafa bidiyo akan wani gaye da yake cewa ai karan kansa Ali Nuhu ma sai ya jira Adamu, shi kansa biyayya yake wa Adamu. Wannan maganar da ka faɗa a nan gurin ƙarya take, ƙarya kake yi. Abin da ba nake nan ya faɗa, ya ce kada soyayyar da muke wa Adam A Zango ya sa mu je muna wasu maganganun da bai kamata ba, har a je a tayar da faɗa tsakanin masoyan Ali Nuhu da masoyan Adamu, wanda ni ina ƙaunar Ali Nuhu kuma ina ƙaunar Adam A Zango. Shi ma karan kansa ba nan ƙauna ce ta sa fito ike wannan maganar. Domin menene? Idan aka ce stardom ɗinka yana tashi, kowa na ƙaunar ka, to munafukai ne za su zo su mamaye ka. Masu ƙaunar ka tsakani da Allah su suna nesanta kansu ne da kai, domin wa'annan munafukan wanda Allah ya tsine musu albarka sun zo sun yi kane kane, ba sa barin na Allah su zama su ne a jikinka. Dole dole Adamu zai ɗau ziga mana. Ka rabu da mutumin da aka ce ma munafiki ne, annabi ne, da'iman idan ya zo gurin ka.